Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ƙasaitaccen littafin namu mai suna Buri Ɗaya, wanda Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanto muku shi a cikin wannan tasha taku mai suna Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Cikin yanayin baccin da ke cinta ta buɗe idanuwanta tare da mayarwa ta rufe. Saura kaɗan zuciyarsa ta faɗo da hakan da ta yi, don kuwa har wani tari ya miƙe yana yi saboda sarƙewar numfashi da ya kama shi. Ƙyale ta yi ya dawo katifar ya kwanta tare da rufe rabin jikinsa, yana ɗan gyaran muryarsa kaɗan saboda yawun da ya sarƙe shi, jin ƙafafunsu da suka haɗu cikin bargon. Lumshe idanuwansa ya rufe yana jin yadda ɗumin numfashinta ke sauka a wuyansa yana ɗumama dukkanin jikinsa, har numfashinsa na sulo. Kamar wasa sai baccin da bai wani yi ba cikin daren ya ɗauke shi a hakan. Ƙarfe 7 maganin ya ɗan sake ta, ta buɗe idanuwanta a hankali tana sake gyara kwanciyarta cikin jikinsa. A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Da sauri ta ƙarasa buɗe idanuwanta, bacci na sakinta ga baki ɗaya ta yi saurin matsawa baya. Tana kallon fuskarsa da ta yi wani irin kyau da yana baccin. Bakinsa da ya yi wani ɗan ja kaɗan ta kalla zuwa dogon hancinsa da gashin girarsa da ke kwance kamar na mace. Tabbas fari ne sosai da yake sirke da ɗan yalo na asalin mutan Iban asali. Sai dai shi sam baya tara sumar kai, sai ta gemu wadda yake ba na ustazai ba, sai na tsantsar ƙwarewa a ta'addanci. Karo na farko da ta saki murmushi bayan ƙare masa kallo. A hankali ta sako tana ƙoƙarin ɗaukar hijab ɗinta, ya ce, "Ki juya ruwan kettle ɗin ki yi amfani da su, idan kika taɓa ruwan sanyi wallahi sai na karya dogon wuyan nan naki." A matuƙar tsorace da kunya ta juyo ta kalle shi, ta ga har lokacin idanuwansa a rufe suke, kenan duk yana sane da abin da take yi tun tashinta. Cikin tsananin kunya da rawar jiki ta ɗauki kettle ɗin ta fice tana rufe jikinta da hijab saboda sanyi. Da ruwan zafi sosai ta yo alwala ta dawo saboda cikin gidan tsit duk ba su fito ba saboda sanyi. Tana komawa ɗakin ta nufi dardumar sallah sai ta ga wata sabuwar safa a kai a ajiye mai tsananin kauri. Ɗagowa ta yi a hankali ta saci kallon gefensa ta ga alamar ya tashi kenan shine ya ajiye mata safar. Ɗauka ta yi tare da zama ta saka kafin ta miƙe ta tayar da sallah. Tana gamawa sai ta yi zuru da idanuwa tana son fita aiki, amma ganin yadda ya matuƙar haɗe fuska sai tsoronsa ya taso mata ta fara kame-kamen son fita. Miƙewa ta yi ta nufi bakin ƙofa tana ƙoƙarin ficewa. Ta ji an fusgo hannunta tare da ɗaga hannu zai sauke mata lafiyayyen mari, sai kawai ya kasa ya tsaya da hannun a sama ransa a matuƙar ɓaci. Saurin rintsa idanuwa ta yi cike da tsananin tsoron yadda marin zai fasa bakinta, sai ta ji tsit marin bai sauka ba. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka fara sauka kan hannun da yake sama, amma bai yi marin ba. Kan fuskarsa take ƙoƙarin mayar da kallonta, ya rintsa idanuwansa cikin ɓacin rai tare da sakinta yana fitar da numfashi mai zafi da takaicin abin da ya sa yake biye mata wani lokacin. Cikin murya da ta jima bata ji ba ta sa ta tsantsar ɓacin rai ya ce, "Daga yau bayan wanka da alwala kika kuma fita daga ɗakin nan sai na raba ƙafafunki biyu." Sakin hannunta ya koma ya kwanta tare da rufe idanuwansa kamar ba shi ya tashi yanzu ba. Sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ƙasar ransa a matuƙar ɓace yake. Sanyi jikinta yi ta dawo a sanye ta zauna kan dardumar sallar tare da ƙudundunewa cikin hijabinta. Hakan sai kawai ya ƙara ɓata ransa ya juya mata baya tare da shigewa bargo, a haka bacci ya sake ɗaukarsa. Ƙarfe 10 ya farka ya ganta kwance a ƙasa a dunƙule waje ɗaya bacci ya ɗauke ta. Fuskarta ya ƙurawa ido daga idanuwanta har zuwa ɗan madaidaicin bakinta. Nadiya ba fara ba ce sosai, sai dai kuma ba baƙa ba ce. Haka ma ta ɗan ɗara wa'inda ake cewa chocolate haske, don ma yanayi na wahalar rayuwa da rashin hutu ya ƙara canja kalar fatarta.
Tana da dogon hanci sosai da fararen idanuwa masu ɗan girma. Sake kallon bakin ta yi tare da rintsa ido, a hankali ya ɗauke kai tare da miƙewa ya sauko. A hankali ya durƙusa ya zare mata hijab, ya ɗauke ta ta yadda ba za ta tashi ba, ya kwantar da ita kan katifa yana kallon fuskarta. Ta buɗe idanuwanta suka ƙura ma juna ido, a karo na farko kowannensu bai ɗauke ido ba. Ba tare da ta sani ba ta ƙanƙame hannuwansa da ke jikinta, tana jin wani abu mai girma cikin zuciyarta da bata san meye ba, sai dai hawaye kawai da ta ji tana son zubarwa, ko za ta ji nauyinsa ya ragu. Idanuwanta na cikin nasa, hawaye suka ringa gangarowa ta gefen idanun, tana sake ƙanƙame shi. Hannunsa da ta ji kan fuskarta ya sa ta sake lumshe idanun da bata ma san tana yin hakan ba. Bata buɗe idanuwanta ba ta ji saukar hannu a wuyanta cikin wani irin sanyi. Bata san lokacin da wani nishi mai ƙarfi ya ƙwace mata ba, wanda ya sa ƙirjinta yin sama ya mannu sosai da ƙirjinsa da ke dab da nata, wanda hakan ya sa ƙarfin jikinsa saki ya matse ta a jikinsa, yana sake cusa hannunsa cikin wuyanta zuwa bayanta. Rufe idanuwanta ta yi, hawayen ciki na sake gangarowa, tana jin yadda hannuwansa suke zagaye da ita, tana jin ƙarfin gaɓoɓin jikinsa na kashe ɗan ƙarfin nata gaɓoɓin da ba su yi ko kwatar nasa ba. Shiru suka yi a haka, ko motsi babu wanda yi, saboda duk sun dawo hayyacinsu daga ɗan shagaltar da suka yi. Sai dai har lokacin jikinsu a haɗe yake, bai sake ta ba, ita kuma bata motsa ba, tana nan cikin jikinsa. Ɗumin jikinsa da na bargon ya ƙara sa ta jin bacci-bacci, sai dai rana ta yi ba ta son yi. Sun jima a haka idanuwansa lumshe bai buɗe ba, sai dai ta san ba bacci yake ba. Har ta fara lumshe ido za ta yi bacci, ta ji ya zame ya sauka, tana kallo ya ɗauki brush da toothpaste ya fita. Ajiyar zuciya ta sake, sai a lokacin tsananin kunyarsa ta fara dawo mata, ta ji kamar tana son rasa kunya da control na kanta ne idan yana tare da ita. Sakkowa ta yi jiki a mace da kunya, ita ma ta ɗauki brush, ta ɗauki flask ta fice. Duk su Iya Talatu na tsakar gida, ta yi musu alamar gaisawa tare da zuba ruwan zafin da ke cikin flask ɗin. Ta sirka ta yi brush, tana gamawa ta nufi ɗakin Zainab da ke shan waƙa a wayarta tana gugar kayanta, ta zauna gefen katifarta tana mata alamar ta je ta ɗora abin da za a karya da shi, ita Yaya Zaki ya hana ta daga yau. Da ƙyar Zainab ta gane me take nufi, saboda tun can da Nadiya bata damu da bayani ba, shi yasa sam ba za ka gane ba ta magana ba idan kai baƙo ne, saboda koyaushe ba ta dogon zance bare ta yi maka alama da hannu. Wani ihu Zainab ta saki tana cewa, "Iye, yarinyar nan, ki ce mijinki ya hana ki aikin wahala saboda tsaro." Miƙewa Nadiyar ta yi da sauri ta fice, Zainab ta riƙo ta tana cewa, "Ke ‘yar bebiyar Yaya Zaki, tsaya ki ji. Tun da ya fara ji da ke, wallahi ki yi sauri ki samu ciki ko za mu ƙarasa samun ‘yanci da jin daɗin duniya a gidan nan." Zaro ido Nadiya ta yi, sai kuma zancen ya bata matuƙar kunya, ta ƙwace tare da nufar ƙofa. Zainab ta kuma shan gabanta tana riƙo hannunta ta ce, "Ok, let be serious, wallahi Nadiya ya kamata ki fara zaƙewa, ki yi rayuwar auren. Ina nufin ki fara aikinki kamar yadda kowace matar aure ke yi a gidan mijinta. Dukkaninmu muna tsoron Yaya Zaki, amma ya kamata ki rage tsoronsa ko ki cire tsoron kwata-kwata, saboda ke matarsa ce, dole ya ringa ganin bambanci." Zuba mata ido Nadiya ta yi cike da mamaki da ganin wautar maganarta, saboda babu ranar da za ta daina tsoronsa a rayuwarta. Riƙo hannunta Zainab ta yi cikin wani irin yanayi ta ce, "Nadiya, ni kaɗai ce ‘yar uwarki kuma tamkar ƙawa a gare ki. Ina faɗa miki duk abin da ya kamata ne, saboda zai iya yiwuwa wata rana bana nan, ba ki da mai faɗa miki a daidai lokacin da ya kamata a ce kina da mai faɗa miki wannan, na san lokacin za ki yi maraici na fiye da kowa, Nadiya." Sanyi jikin Nadiyar ya yi, ta kalli Zainab ɗin sai ta ga idanuwanta kamar sun ciko. Sai ita ma nata idanuwan suka ciko, ta riƙo hannun Zainab ɗin tana jin kamar tsoron maganar Zainab ɗin na shigarta. Numfashin ƙarfin hali Zainab ta yi ta ce, "Nadiya, don Allah ki yi amfani da matsayinki a gurin Yaya Zaki, ki kawo sauyi a rayuwarmu gabaki ɗaya, mu da iyayenmu, saboda gyaran zai faro daga kansa ne, To abin zai zo da sauƙi. Nadiya, ki min alƙawarin kula da iyayenmu, kar ki bari su mutu akan turbar da suke yanzu. Rungume ta Nadiya ta yi tana girgiza mata kai don ji take hankalinta na tashi, tsoro na shigarta. Ba ta san me yasa Zainab ke mata wannan zancen ba, sai dai ta san ba ta son rabuwa da Zainab ita ma. Duk wanda ke son ta take jin sanyi a gurinsa, tafiya suke yi suna barinta, wani irin baƙin jini ne gare ta. Mamarta ta rasu ran da ta haife ta. Umman Zaki da ke tsananin ƙaunarta ta tafi ta barta. Jeje ma da yake matuƙar ƙaunarta ya tafi, yanzu ga Zainab na mata wa'annan zancen marasa daɗi. Sakin Zainab ɗin ta yi za ta miƙe, Zainab ta saki dariya tana cewa, "Ke duk da wasa nake miki saboda ki saki jiki da aurenki. Wallahi Nadiya ke local ce, ki saki jiki ki ringa haukata yaya Zaki da shagwaba ki ga yanda duk zai kwashe makamansa daga ɗakin nan ya kai su waje ya zubar." Ajiyar zuciya Nadiya ta saki, jin wasa Zainab ɗin take yi, ta miƙe tare da hararar Zainab ɗin ta fice tana murmushi. Tana shigowa ta gan shi zaune yana waya, ta san kuma breakfast yake jira. Tunda ta ga ledar bread a gabansa da shi ya shigo kenan. Flask ta jawo tare da kayan tea ta ajiye a gabansa, ta zauna a hankali tare da haɗa masa tea ɗin mai kaurin gaske saboda sam a rayuwarsa baya shan shuga. Miƙa masa ta yi tare da fara ƙoƙarin miƙewa, ya yi mata wani kallo ƙasa-ƙasa. Komawa ta yi ta zauna tare da haɗa nata tea ɗin kaɗan ta fara sha. Kusan tare suka gama, ya miƙa mata magani ta karɓa ta shanye. Ta tattara kayan ta fitar, ta ɗauki bread, ta ɗibi kayan tea ɗin ta je kaiwa Zainab wanda za ta haɗa musu ita da su baba, ta dawo ɗakin. Gyaran ɗakin ta hauyi saboda ya tafi wanka. Shimfiɗar ta fara gyarawa tsaf, ta goge komai, ta yi shara, ta fesa turare, tana ƙoƙarin tuɓewa ya shigo, da sauri ta mayar da rigarta tana kame-kame. Sai da ya shirya ya fice tukunna ta buɗe ta je ta yi wanka, ta dawo ta shirya cikin doguwar riga marar dogon hannu cikin wa'inda ya siya mata lokacin jinya, ta fesa spray. Abincin da za a dafa ta ɗiba ta je ta kai wa Zainab ta dawo, saboda maganin baccin da ke cikin magungunanta. Bakin katifa ta zube, take bacci ya gaba da ita. Bayan azahar sosai ta farka, ta je ta yi alwala, ta yi sallah, tana idarwa yana shigowa hannunsa ɗauke da ledojin take-aways. Ajiyewa ya zare rigarsa ya fice waje. Yana murza ɗaurin ƙundarsa saboda wasu yara da aka kamo sun sassari yaronsa har ya rasa hannunsa ɗaya. Yana fitowa ƙofar gidan guri ya yi mugun tsit, bai tsaya komai ba. Ya ɗauke babbansu da wani mahaukacin marin da ya sa hancinsa ɓarkewa da jini. Gorar hannun Nanu ya karɓa ya bugi ƙafarsa, a take ya zube ƙasa yana roƙonsa da cewa,
"Sarki, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni da raina, wallahi ban san yaronka ba ne, da ba za mu taɓa shi ba, mu ma ai yaranka ne, don Allah sarki, don Allah sarki ka yi haƙuri, ka yi haƙuri kar ka kashe ni."
Wani bugu ya yi wa bakinsa sai da haƙoransa biyu suka zubo ƙasa tare da jini da yawu. Gorar ya sake ɗagawa ya bugi hannunsa. Ihu yake yi yana neman afuwa da yafiya, amma dukan da yake masa bayan jini babu abin da ke fita, gashi guri ya cika babu mai ikon cewa ƙala. Dattiya ya dawo ya ga guri ya yi mugun cika, ya fara tambayar lafiya. Yana ratso mutane yana kawowa daidai Zaki ya ɗaga goron zai buga a tsakiyar kan wancan. Dattiya ya riƙe gorar. Ganin fushi da ɓacin ran da yake tare da Zaki ya san yau an taɓo sa ne a mugun wuri, kai tsaye ya ce, "Ban taɓa shiga harkar ikonka a kan sarautarka ba sai yau. A yau ɗin ma na shiga ne ba a matsayin kawunka ba, sai a matsayin mahaifin matarka. Ka ƙyale shi haka, kar ka yi kisa saboda baka taɓa yi ba. Idan kai yanzu halin da ‘yata za ta shiga nake dubi." Kallon kawun ya yi cikin ido ya ga tabbas yau ba kawunsa yake gani ba, mahaifi uba yake gani wanda yake son kare martabar auren ‘yarsa. Sakin gorar ya yi a karo na farko da shi ma ya saurari maganar kawun, shi ma ba a matsayin kawunsa ba sai dai a matsayin mahaifin matarsa. Kallon Nanu ya da jajayen idanuwansa ya ce, "Ka san abin da za ka yi." Daga nan ya sa kai. Da sauri Nanu ya ce, "An gama sarki." Juyawa ya shige cikin gida, duk hannuwansa da jikinsa jini ya ɓata su. A karo na farko da baya son ta gan shi da jinin wani a jiki da hannuwansa.
Ya tsaya bakin ƙofar ɗakin ya kasa shiga. Juyawa ya yi cikin gida, Zainab na aikin girki ta ganshi ya shigo jina-jina. Ta yi saurin ɗebo masa ruwa a boket ta kai masa bayi, sai da ta fito ga baki ɗaya ya shiga yana cewa, "Ki ce ta kawo min tawel da wani tirikwatan." Yana shiga ya rufo bayin, da sauri ta je ta faɗa wa Nadiya saƙonsa, tana dariya ƙasa-ƙasa tana cewa, "Wai yo love, daɗi wallahi. Idan kin shiga bayan ki goge masa jiki ki saka masa wando." Da sauri Nadiya ta ture ta tana miƙewa ta ɗauki tawel da wandon da ya ce ta fice. A hankali ta ƙwanƙwasa ƙofar bayin. Buɗewa ya yi kaɗan ta miƙo masa, ya zuro hannu zai karɓa, ya hango kawu na ƙarasowa da sauri ko gabansa baya kallo. Nadiyar yake kallo, masifa na cinsa, bakinsa sai motsi yake, ya zo ya sauke mata don ya san zaki ne sarai a bayin. Ganin hakan, maimakon ya karɓi tawul ɗin sai ya riƙo hannunta ba zato ya jawo ta ciki ya rufe ƙofar. Dattiya kuwa sai jinsa ya jefa ƙafa cikin robar ruwan zafin da Zainab ta gama wanke shinkafa da su masu shegen zafi. Wani wahalallen ashar ya jefa wa Zainab tare da yin gefe yana jefa ƙafa cikin tsananin azaba, yana sake ɗaga murya, gumi na karyo masa. Da sauri Iya Talatu ta fito ɗakin jin muryarsa yana zubo ashar kamar zai yi kuka. Tsayawa ta yi kallon yadda ruwan da ya zubar gurin fidda ƙafarsa yake hayaƙi, ga ƙafarsa riƙe a hannunsa. Sai zuba faɗa yake yi. Zainab na tsaye tana ɓoye dariyarta cikin faɗa Iya Talatu take kallon Zainab tana cewa, "Zainab, yanzu uban naki kika ƙona da ruwan zafi kuma kina tsaye kina kallo?" Ruwan sanyi ta ɗebo da sauri ta kawo masa ya jefa ƙafarsa ciki da sauri, sai a lokacin ya ji zufansa ya ɗan taƙaita, ya kalli Talatu ya ce, "Na gode Talatu, kin ji da kika bani ruwan sanyin nan na jefa ƙafata, saboda ke kin san muhimmanci na a cikin gidan nan. Ita wannan ja'irar mai kama da amaryar aljanu tana kallo na nufo ruwan zafin nan ta ki ɗaukewa. Na faɗa ciki kin ga ta tsaya tana kallo na da idanuwan da ban san na uban waye ta gado ba, don ba ni da su kaf a zuri'ata. Ita kuma waccan bebiyar mai kama da bebin roba tana kallo na ina zuwa, wancan katon marasa kunyar ya ja ta zuwa cikin bayi, saboda kowa a gidan nan ya rena ni, ba a ganin girma na, ga tattiyan banza." Sai lokacin Iya Talatu ta kalle sa tana watsa masa kallon raini ta ce, "To ita wannan an ji ta ƙona ka, ita waccan ta bayan me ruwanka da abin da yake faruwa? Wallahi dattiya, idan baka ɗauke idonka akan al'amarin zaki ba sai ya makanta ka wata rana, dan shi inda aka haifi kunya ma bai sani ba, bare cikakken sunanta da ma'anarta. Idan ka matsa masa da wannan ƙananan idon naka, wallahi wata rana a gabanka zai turmishe maka 'yar taka. Ka ga daga ranar zuciyarka ta buga, ni dan ciwon bakin da ma kake sa ni na huta. Shikenan daga nan har tsohon ciki zaka ga Nadiyar na yawo da shi cikin gidan, kana kwance kana jinya a banza." Cikin zafin da ta ƙara masa da maganganunta ya ce, "Dama Talatu, tun shekarun bayan haihuwar Zainab na san kin daina sona, ba kya ƙaunar ganin ina yawo ina walwala, kin fi so ki ganni a nakashe. To Allah da ya yi ni shi ke son gani na cikin walwala, sai ki haɗiyi zuciya ki mutu Talatu." Zainab ya watsa wa mugun kallo ya ce, "Bar nan mai kama da dangin uwarta." Da sauri ta wuce tana mamakin baban nasu, har da masifarsa ta sa ta ji ta matsu Nadiya da zakin su kusanci juna, ko zai samu salamar wannan masifar da ya sa wa kansa. Shi ma miƙewa yana ɗingisa ƙafa ya nufi ƙofa ya fita yana masifar gware ya je gurin amininsa ɗan uwansa Malam Idi ya shafa masa magani, don shi kaɗai ne ya san mahimmancinsa yake ƙaunarsa. Shi wallahi zaki kashe shi yake sanye da sauran kwanansa. Banda rashin sa'arsa a ce a gabansa ake masa abubuwa da ya kai, wallahi Allah ya tsine wa shiɗanin Lagos da suka ƙullo masa wannan bala'in ya ɗauko ba gammo. Da harara Iya Talatu ta bi shi kafin ta koma ɗakinta tana tata kalar mitar. A can ciki kuwa tun da ya jawo ta ta rintse idanuwanta, jikinta ba inda baya rawa, numfashinta kuwa kamar zai ɓullo ƙirjinta saboda bugawa da sauri. Ba tare da ya kalle ta ba ya zari kayan da ke hannunta ya saka tare da karɓar tawul ya ratayo a wuyansa. Har zai fito ya baro ta sai ya tuna kawun na tsakar gidan ƙila, sai ya ɗauko ta cak ya fito bayin da ita. Kash masu saurare, a nan za mu tsaya a cikin wannan littafin naku mai suna Buri Ɗaya, wanda taku Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanta muku a cikin wannan tasha taku mai farin jini, wato Lafazi TV da ke dandalin YouTube.
Za ku iya samun sababbin shirye-shiryenmu ne kaɗai ta hanyar danna subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri, za a sanar da ku. Ga masu tambaya ko kuma sharhi, sai su ajiye mana rubutaccen saƙo wato comment. Mu kasance da ku a shiri na gaba.